Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, mutanen Kano, mutanen Najeriya baki ɗaya. Ga wani gajeren jawabi daga bakin Ganduje, suna ƙorafi akan abin da tsarin da Buhari ya zo da shi. Mu kuma muka ga ya kamata mu yi wa mutane tsokaci a kai.
Babu shakka mun san muhimmancin da mutuncin wato ɗan siyasa. Shi sa yanzu idan ka dubi abubuwan da suke faruwa sai ka je kamar ka yi kuka. Ka dubi mutum ya yi takara, ya yi takara bai ci ba. Aka zo aka yi haɗin gwiwa ya ci zaɓe. Ya yi shekara 4 ya sake cin zaɓe. Yanzu zai fita ba abin da ake yi illa jam'iyyar ta zaɓe shi ya lalata ta. Saboda Allah yanzu mutum ya zama habu na habu, kai ka tara kayanka. Ne in an yi ta bayan zaɓe. Ko me yasa ba a yi ta ba shekara 7 da rabi? Ai duk ɗan siyasa sai ya ji shin me amfanin wannan gwamnan Central Bank bai san hawa ba, bai san sauka ba, ba ɗan siyasa ba, kowa ba. Yanzu mutum yana shugaba yana ganin banki na cin wuta. Saboda Allah in ba dan dimokuraɗiyya ta lalace ba haka ta yiwu. Mu wannan ba shi da amsa kwata-kwata, kuma dimokuraɗiyya ba ta gaji.
To Allah sarki Baba Ganduje, ashe abin bai muku daɗi ba. To koma dai menene, Buhari ai a gun ku ya koya, tunda ko kuka ce tsiyan nasara sai za shi gida. Baba Ganduje shi ma ga irin nasa salon tsiyan nasara sai za shi gida.